Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau za mu fara leƙawa ne gabashin nahiyar Turai, inda za mu sake duba yaƙin Ukraine da Rasha. A halin yanzu Ukraine na kwasar kashinta a hannu akan abin da ta aikata wa Rasha a yankin Kursk. A jiya na kawo muku labarin cewa Rasha ta yi wa Ukraine aman wuta tun daga ranar Litinin zuwa wayewar gari. To a yammacin jiya fa sun ci gaba. Rasha ta ƙara harba wa Ukraine tawagar rokoki har guda 90. Wannan shi ake kira da hukunci. Thomas kallon duk a cikin bidiyon namu na yau za ku da cewa gwamnatocin ƙasar Libya biyu sun fada cikin rikici kan shugabancin babban bankin ƙasar. A yanzu haka ɗaya daga cikin gwamnatocin ta rufe gabaki ɗaya rijiyoyin man fetur ɗin ƙasar. Kazalika za ku da cewa ƙasar China ta tura asibitin jirgin ruwa zuwa ƙasar Afirka ta Kudu domin duba lafiya da bada magunguna kyauta, duk a cikin shirinta na faɗaɗa samunta da dawwama a nahiyar Afirka. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Na tsawon watanni Rasha ta tafi hutu a kai wa Ukraine hari. Shugaban ƙasar Vladimir Putin ya zira Zelensky ido yana cin karensa babu babbaka inda suka mamaye yankin sa na Kursk. A wannan sati kuwa Putin ya sa an kakkaɓa ƙurar da ke jikin makamansa, lokaci yayi na fara mai da martani. Kamar na gaya muku jiya, tun daga daren Litinin zuwa washe gari Rasha ta harba rokoki da jirage marasa matuƙa sama da 200 zuwa biranen Ukraine, a ciki har da babban birnin ƙasar Kiev. A jiya kuma an ci gaba daga inda aka tsaya. Rasha ta tabbatar da harba rokoki masu linzami guda 10 da jiragen yaƙi marasa matuƙa har guda 81. A cewar rahoto, Ukraine ta yi nasarar baro kusan rabin waɗannan rokoki masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 60. Sauran kuma sun sauka akan tashoshin wutar lantarkin su. A sakamakon hakan duhu ya kai ziyara zuwa biranen Ukraine da dama. Akalla biranen Ukraine 20 ne Rasha ta kai wa hari tun daga ranar Litinin zuwa ranar Talata. Wasu a yammaci, yawanci kuma a gabashi da tsakiyar ƙasar, wanda ke nufin cewa harin ya kasance babba. Rahoton ya ƙara da cewa akalla mutane biyu ne suka rasa rayukansu a wani birni da ake kira da Kryvyi. Wasu biyar sun jikkata. Kamar na gaya muku a jiya, kuma afuwa ba zan iya nuna muku wani bidiyo ko hoto na barnar da waɗannan har-hara suka yi ba, saboda YouTube ba za su bari, ko kuma ce yawancin shafukan sada zumunta ma ba sa bari. A sakamakon hakan na buɗe shafin Telegram musamman saboda irin waɗannan bidiyoyi. Link ɗinsa na ƙasan comment section. A can zan ringa watso muku duk wani faifan bidiyo da ba zan iya ɗora a nan ba saboda tsaro. Yanzu mu dawo cikin shirin namu. A wani yanki da ake kira Jafariya kuwa, rahotanni sun bayyana cewa rokokin sun sauka ne da misalin ƙarfe 2 na dare a agogon yankin. A nan ma mutane biyu ne suka rasa rayukansu. Sai dai babban abin harin Rasha a Ukraine shine tashoshin wutar lantarkin su. Ta hanyar kai musu hari, Rasha tana sa ran karya ƙwarin gwiwar Ukraine. Hakan ya samar da wasu tambayoyi guda biyu. Shin wannan dabarar na Rasha na aiki kuwa? Shin me yasa sai yanzu ne Moscow ke motsawa? Shugaban ƙasar na Ukraine Vladimir Zelensky ya kabu ya jima yana tambayar jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami da gurin ƙawayensa na yamma. Idan har ba su da waɗannan makamai, to fa Ukraine kamar hoto ce. Sai dai taɓar rokokin da Rasha take harbin musu, amma ba za su iya mai da martani ba.
Знов і знов повертає усіх нас до
Kowanne daga cikin waɗannan hare-hare yana ci gaba da mayar da mu kan rokoki masu dogon zango. Muna buƙatar samar da irin waɗannan makamai isassu da za su iya tarwatsa 'yan ta'adda a inda suke kawo mana hari. Masu ƙoƙarin kare rai bai kamata a ce an yi musu wata iyaka ba. Ita Rasha fa da ke amfani da irin nata makaman kamar su jiragen yaƙi marasa matuƙa na Shahed da manyan rokoki da Koriya ta Arewa. Amurka, Birtaniya, Faransa da sauran abokanmu masu ƙarfi zo su taimaka mana domin dakatar da wannan ta'addanci.
Щоб допомогти нам зупинити терор.
Bara ne muku cikakken bayani akan wannan buƙata ta dan kwamedi. Rasha tana harbo rokokinta ne da gurare kamar su Belgorod, Kursk, Crimea da tekun Black Sea. Zelensky ya ce ƙasashen yamma su bashi makamai masu dogon zango, shi kuma zai kai waɗannan gurare hari kafin Rasha ta iya harbo nata rokokin. Hakika wannan buƙata tashi mai haɗarin gaske ce. Shi sa ƙasashen yamma suka yi kunnen uwar shegu da shi. Washington ta musu alƙawarin makaman kare sararin samaniya, amma banda rokoki masu dogon zango.
We condemn in the strongest possible terms
Mun yi Allah wadai da ayyukan Rasha na ci gaba da wannan yaƙi a Ukraine da kuma yunkurinta na jefa al'ummar Ukraine ɗin cikin duhu. Za mu ci gaba da jagorantar wannan haɗaka ta ƙasashe 50 domin samar da isassun makamai da Ukraine take buƙata. Za mu haɗa da makaman kare sararin samaniya da makaman tara rokoki. Za su taimaka Ukraine ɗin wajen tara waɗannan har-hare.
Ukraine against these attacks.
Wannan ita ce amsar tambayar mu ta farko. Shin dabarar na Rasha na aiki? Haƙiƙa tana aiki. Kuma Ukraine tana cikin damuwa. Sai tambayar mu ta biyu, me yasa sai yanzu ne Rasha za ta ci gaba da kaiwa Ukraine hari? Ta iya yiwuwa saboda abin da ke faruwa ne a yankin Kursk. Kamar da muka sani, a farkon wannan wata Zelensky da sojojinsa sun wuce gona da iri, sun tsallake iyaka har cikin Rasha, inda suka mamaye kaso mai tsoka na yankin Kursk.
Sun yi kirarin cewa sun mamaye matsugunai sama da guda 100, sannan sun kama sojojin Rasha kimanin guda 600 a matsayin fursunonin yaƙi. Ko shakka babu wannan babbar ƙalubalanta ce. Ukraine ta samu fursunoni da yankunan da za ta yi musaya. Har ta kai ga Rasha ta amince da musayar fursunoni a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Sun yi musayar fursunonin yaƙi kusan 230. Sai dai kuma bayan kwana guda Rasha ta fara musu aman wuta. Shirin shine janye hankalin Ukraine daga yankin Kursk domin su koma gida don kare gidansu. Sai dai alamu sun nuna cewa Zelensky na nuna taurin kai. A cewar wani rahoto, suna ci gaba da kutsa cikin Rasha tare da lalata ababen more rayuwa akan hanya kamar su gadoji da manyan gine-gine. Shirin Ukraine anan a bayyane yake: mamaye yankunan Rasha domin yin musaya da waɗanda ta mamaye musu, sai dai kuma hakan na da haɗari. A cewar wani rahoto daga jaridar Al Jazeera, Ukraine ta nutsa cikin Rasha da kusan kilomita 35, wanda ke nufin cewa suna da isasshiyar hanyar shigo da makamai da dakarun soja, sai dai a koda yaushe Rasha za ta iya katse su. Sannan kuma ta iya yiwa Ukraine na ɗanyen nasara nan da can a Kursk. Amma asalin filin dagar da ke gabashi, inda a can ne ake ba ta kashi iya ba ta kashi, Ukraine na rasa nasara. Hatta shugaban rundunar sojin ƙasar na Ukraine ya furta cewa yaƙin ya fi zafi a can.
На Покровському напрямку доволі
Yanayin da ake ciki a filin dagar Pokrovsk akwai wuya matuƙa. A makon da ya gabata ana samun musayar wuta akalla so 50 karanci kenan a kullum. Makiya na amfani da damar sojojinsu da makamai. Rasha na ci gaba da amfani da makaminta na artillery. To kai kaji. Ta wani gefen kuna mamaye yankunan da ku kun san cewa ba ku da tabbacin riƙe su. Ta ɗan gefen kuma ana mamaye muku yankunan da ku kun san cewa ku da su har abada. Ta ɗan zagin kuma China na can na iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Dan aikinsa na musamman ya tattauna da ƙasar Indonesia, Brazil da ƙasar Afirka ta Kudu. Ya kuma buƙaci sauran ƙasashen duniya su goyi bayan wannan shiri nasu na zaman lafiya. Rasha ta ce za ta ba da haɗin kai, amma ban da Ukraine. Haka ma Prime Minister India Narendra Modi yana nashi ƙoƙarin wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kamar da muka sani, ya kai ziyara Ukraine da Rasha duk akan haka. Bugu da ƙari, Modi ya tattauna da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, duk akan buƙatar kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai abin da ke faruwa a wannan mako akasin hakan yake nunawa. Ina fatan kowane yaƙi ya ƙare, duniya ta samu zaman lafiya, domin wannan al'amari yana shafar kowa ta hanyar da ba lallai bane mutum ya gane. Labarinmu na gaba kuma ya fito da ƙasar Libya. Muhimmiyar hanyar samun kuɗaɗen shigansu shine man fetur, wanda ke samar da kaso 60 cikin 100 na gabaki ɗaya GDP ɗin ƙasar a duk shekara. Kamar da muka sani, gwamnatoci biyu ne ke mulkar ƙasar Libya waɗanda ba su jituwa ko na misƙalar zarratin. Kuma ɗaya daga cikinsu ne kawai Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita, ita ce wadda ke zaune a Tripoli daga yammaci. Ita wacce Majalisar Ɗinkin Duniya bata amince da ita ba, ita ke zaune akan rijiyoyin man fetur ɗin ƙasar. Ita ke juya gabaki ɗaya hada-hadan man fetur a ƙasar Libya. A wannan mako kwatsam ta sanar da rufe gabaki ɗaya rijiyoyin man fetur ɗin. Hakan na zuwa ne bayan sun kwashe 'yan kwanaki suna baiwa hammata iska. Ko ne daga cikinsu na son juya gidan kuɗin ƙasar, wato babban bankin Libya. Ga cikakken labarin. Ƙasar Libya na fuskantar abubuwa da dama, kama daga rababben yanki, rikicin siyasa, matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro. Ƙasar tana matuƙar ƙoƙarin murmurewa daga waɗannan matsaltsalu. Kuma abu guda da ta dogara da shi shine man fetur. Ko shakka babu Allah ya azurta ƙasar Libya da ruwan mai, tana samar da ganga, wato barrel na ɗanyen mai miliyan 1.200 a kullum. Sama da miliyan 1 daga ciki ana fitar da shi zuwa kasuwar duniya. Wannan ya kasance hanyar samun kuɗaɗen shiga masu tsoka ga Libya. Amma kuma a wannan mako hanyar ta fada cikin haɗari. Libya ta rufe gabaki ɗaya rijiyoyin man fetur ɗinta, ko kuma mu ce gwamnatin da ke gabashi ta rufe rijiyoyin man fetur ɗin Libya. Saboda kamar da muka sani, ƙasar har yanzu a rabe take a ƙarƙashin gwamnatoci guda biyu. Ɗaya na babban birnin ƙasar Tripoli ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Abdulhamid Dabiba, wadda ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita. Ita kuma ɗayar da Majalisar Ɗinkin Duniya bata amince da ita ba tana gabashin birnin Benghazi, tana ƙarƙashin jagorancin shugaban soji Khalifa Haftar. Kamar na faɗa muku, Majalisar Ɗinkin Duniya bata amince da wannan gwamnati da ke gabashi ba, amma kuma tana da goyon bayan sojoji a faɗin duniya, kuma su ne ke da maɓuɓɓugar kuɗin, wato rijiyoyin man fetur. Yawancin rijiyoyin suna zaune ne a yankunan da ke ƙarƙashin ikon wannan gwamnati da ke gabashi. A makon da ya gabata, wakilin gwamnati Usama Hamad ya sauke kansa a shafukan sada zumunta inda ya girgiza ƙasar.
تعلن الحكومة الليبية
Gwamnatin Libya ta rufe rijiyoyin man fetur tare da dakatar da samar da man fetur a faɗin ƙasar har sai an sake fitar da sabuwar sanarwa. Duka hukumomin da ke gasa da gwamnatin Libya, bisa matsayin da kowannensu yake kai da kuma haƙƙin da ya rataya a wuyansu, su gaggauta ɗaukar wannan mataki da muhimmanci.
تابعة للحكومة الليبية.
Sai dai gwamnatin ta Benghazi bata bayar da cikakkun bayanai dangane da rijiyoyi nawa ne za ta kulle, shin har da matatan man fetur ɗin ko kuma dai, sannan zuwa yaushe ne rijiyoyin za su kasance a rufe. Amma dai abin da aka sani shine kaso 90 na masaman man fetur ɗin ƙasar duk al'amarin ya shafe su. Majalisar Ɗinkin Duniya tana iya ƙoƙarinta wajen warware wannan al'amari tare da Amurka da ke goyon bayanta. Sai dai kuma ko a jikin gwamnatin da ke Bengazin. Duk a lokaci guda da rijiyoyin man fetur ɗin ke ƙarƙashin gwamnatin gabashi, kuɗaɗen man fetur ɗin suna ƙarƙashin kulawa babban bankin ƙasar.
Da ke zaune a babban birnin ƙasar Tripoli. Na tsawon lokaci wannan banki na zaman kansa ne a tsakanin gwamnatocin biyu. A yanzu kuma tsawon kwanaki kenan ɓangaren biyu na faɗa akan shugabancin bankin. A kwanan ne gwamnatin Tripoli ta kori gwamnan babban bankin tare da saka wani na wucin gadi, al'amarin da ya janyo tashin hankali a ƙasar. Wannan mataki da ya baiwa gwamnatin Benghazi haushi, inda ta jefa gabaki da gidan kuɗin cikin rikici, al'amarin da ya shafi ayyukan bankuna a faɗin ƙasar Libya.
نطالب بعودة كافة
Ya kamata a warware matsalolin siyasa tare da dakatar da gasa akan shugabancin babban banki. Bai kamata rikicinsu ya shafi al'ummar ƙasa ba.
المركزي هذه يحلوها هم فيما بينهم.
Sun katse wutar lantarki, ga ƙarancin tsabar kuɗi, yanzu kuma ga rashin man fetur. Sun hana mu gudanar da ayyukanmu tare da yin tafiye-tafiye. Wallahi ban san inda suke son su kai mu ba.
وان شاء الله ربي يجيب لنا اللي فيه الخير والصلاح للبلاد ان شاء الله.
Hakan ke nufin cewa a yayin da sarakunan biyu ke gwada kwanji, 'yan ƙasa ne ke shan wuyar sakamakon. Kuma hakan ba mai ta bace, saboda idan an san farkon abu ba a san ƙarshen sa ba. Yanzu kuma mu leƙa ƙasar Afirka ta Kudu, inda ƙasar China ke ci gaba da faɗaɗa sawunta, a wannan karan ta hanyar kiwon lafiya. A yanzu haka 'yan ƙasar na can na cincirindo a bakin wani asibitin jirgin ruwa da China ta tura zuwa ƙasar, wanda ya zango a birnin Cape Town domin duba lafiya da bada magunguna kyauta. Wani asibitin jirgin ruwa na ƙasar Sin dai ana kiran shi da Peace Ark. Ya shiga ƙasar Afirka ta Kudu ne a ranar Alhamis ta gabata, kuma zai ci gaba da kasancewa a ƙasar har zuwa gobe 29 ga watan Agusta. China dai ta tura wannan asibitin jirgin ruwa ne a wani abu da ta kira da shirin jituwa da nuna jin kai na shekarar 2024. Wannan shine karo na 12 da suke kaddamar da wannan shiri. A wannan karo jirgin zai kai ziyara zuwa ƙasashe 13 a faɗin duniya, yawanci a Afirka, domin duba lafiya da bayar da magunguna kyauta ba tare da an biya ko sisi ba. Shi dai wannan asibitin jirgin ruwa yana ɗauke da kan aikin likitoci waɗanda ake buƙata, har ma da gurin yin tiyata. A cewar rahoto, jirgin na da gurin da zai iya ɗaukar marasa lafiya 600 zuwa 700 tare da duk wani abin da ake buƙata domin duba lafiyarsu. A cikin likitocin da ke aiki a asibitin har da likitoci daga hukumar sojan ƙasar da suke aiki da na China domin sauƙaƙa musu ayyuka. Duk da cewa ƙasar Afirka ta Kudu ta kasance mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar a yanzu, ita ma tana fama da talauci da rashin aikin yi, musamman a cikin al'ummar baƙaƙen fata. Hakan yasa yake musu matuƙar wuya wajen kula da lafiyarsu. 'Yan ƙasar da dama ba za su iya zuwa asibiti ba saboda ba za su iya biyan kuɗin magani ba ko kuma kuɗin da za a duba lafiyarsu. Shi yasa suke cincirindo a bakin wannan asibitin jirgin ruwa na ƙasar Sin. Wanda dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar China take son faɗaɗa ikonta da sahunta ba ma iya ƙasar Afirka ta Kudu ba, a faɗin nahiyar gabaki ɗaya. Da kasuwanci, tsaro zuwa al'adu, China tana son kasancewa abokiyar hulɗar da dace ga ƙasashen nahiyar Afirka. Tuni dai dama China ta zuba hannayen jari mai yawa a nahiyar Afirka. A wani shiri na shugaban ƙasar Xi Jinping da ya kira da Belt and Road don jin ɗumin juna. Ta zuba hannayen jari a ƙasashe 52 daga cikin 54 da nahiyar ta Afirka ke da su. Ta kasance babbar abokiyar kasuwanci ga ƙasashen. Ƙasar Sin na ci gaba da kai ƙarshe a cinikayyar makamai da manyan ƙawayenta a nahiyar ta Afirka. Asali ma ta tura Rasha a fannin samar da makamai ga nahiyar. Bugu da ƙari, Beijing na amfani da yare al'ada a matsayin makamin dawama a nahiyar tamu. Ta gina makarantu da dama a Afirka, sannan ta sa yaren China ya zama wani darasi na daban ga ɗaliban, musamman a ƙasar Kenya, Uganda da ƙasar Afirka ta Kudu. Rahotanni sun ƙara cewa bayan wannan asibitin jirgin ruwa da ya shiga ƙasar Afirka ta Kudu, za su yi musayar al'adu da mutane. Kazalika China na da muradan siyasa a ƙasar ta Afirka ta Kudu. A shekarar 2015 ta ƙirƙiri wata cibiya na horar da jam'iyyun siyasa da sunan wayar da kan shugabannin jam'iyyun ƙasar Afirka ta Kudu akan shugabancin jam'iyya guda a ƙasa. A shekarar da gabata alaƙa tsakanin Afirka ta Kudu da Beijing ya shiga wani mataki na musamman. Bugu da ƙari, ƙasashen biyu sun kasance mambobin ƙungiyar BRICS, ƙungiyar haɗakar tattalin arziki. Sannan sun ƙarfafa alaƙar soja tsakanin su a tsakanin 'yan shekarun nan. Rahoton ya ƙara da cewa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa zai kai ziyara China a wata mai kamawa, wanda zai zo a daidai lokacin taron kolin ƙungiyar haɗakar ƙasashen Afirka da ƙasar China, da zai samu halartar wasu shugabannin ƙasashen Afirka. Sai dai gabaki da hakan ya samar da tambayar cewa me yasa ƙasar China ta yi matuƙar damuwa da samun gurin zama a Afirka? Amsar da ita ce saboda hakan ya zo daidai da bukatu da muradan tattalin arzikinsu. Wanda hakan ya sa nahiyar tamu ke ci gaba da zama filin wasan siyasar duniya, wato geopolitics a turanci. Kuma masu kallon duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. TikTok ba sa biyan Afirka, Facebook ba sa biyan Afirka, Instagram ma haka, kuma ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Shi yasa 'yan Afirka suka yanke shawarar ƙirƙirar shafin sada zumunta zai riƙa biyan kowa da kowa. Vendorstack shine na farkon ƙirƙira a nahiyar Afirka, a Afirka ma a nan Najeriya. Shafin sada zumunta na Vendorstack a shirye yake da biya kowane content creator, ko kuma in ce suna ma biya a halin da ake ciki.
Kuma ba tare da ka kai wani mataki na samun followers ko views ba. Abinda kawai zaka shine ka sauke wannan manhaja akan wayarka, ka rijista, ka ɗora bidiyo, ka samu kuɗi. Vendorstack ba iya nan ya tsaya ba. Wannan shafi na sada zumunta yana da matuƙar amfani ga 'yan kasuwa da affiliate marketers. Duk ɗan kasuwa zai iya buɗe shago sannan ya ɗora kayayyakinsa akan wannan manhaja. Shi kuma affiliate marketer zai iya tallata kayan wani, shi ma ya samu nashi kasa. Kun ga riba biyu kenan. Ka ɗora bidiyo ka samu kuɗi, ka tallata kayanka ka samu kuɗi, ko kuma ka tallata kayan wani. Ku yi maza maza ku sauke wannan manhaja akan wayoyinku na Android ko iOS ta hanyar garzawa zuwa Play Store ko App Store. Rijista babu wuya, da zarar kun yi rijista za ku je a profile ɗinku ku request na email verification. Bayan email verification sai ka request na content creator. Bayan awa 24 za su baka damar fara ɗora bidiyo, daga nan kuma suka fara ƙirga 'yan silallanka. A yanzu dai babu wani mataki da ya zama dole ka kai kafin su fara biyan ka, amma suna gab da ɗorawa nan da wata mai kamawa. Da haka ku yi maza maza ku fara ɗora bidiyoyi kuna samun kuɗin ku. Kar ku manta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.